Bismillahirrahmanirrahim. Abin da muke bayani a nan shine, ma'ana mu yan Abuja ne wanda muke da damuwa game da abin da ya faru ranar Kudus, a ranar azumi ya rage kamar kwana 2, wanda wayansu, ko mu ce IMN, wanda ake kira Shi'a, suka yi ainihin wato muzaharansu, wanda aka tarwatsa su da bindigogi na rai da kuma ainihin wato harsashi masu rai, wanda ya zamanto an kashe mutane da yawa. Wanda abin da ya fi damu ma shi yan Abuja wanda yawanci suka rasa rayukansu. Ba ma so a ce in an samu irin wannan matsala a ce yan Abuja, ma'ana gwamnati tana amfani da ainihin ƙarfi wanda yake wuce over. Me amfani wato da ainihin bindiga wanda ba za ta yi amfani da ko water tank ba, ko ainihin ruwan ba burtsatse wanda na roba? To mutane da yawa, kamar misali Bello Abdullahi wanda aka kashe, wanda kuma akwai wayansu wanda mun sani, wanda kamar mu da kai labari cewa an kashe su, wanda an bamu ba bamu dama ma wanda mu je mu gaishe su ba, ko kuma mu je mu duba su ba. To a yanzu na haka muna da matsaloli sosai, wanda a nan Abuja muna ainihin tunani kasa ce wanda an san gwarawa da zaman lafiya, wanda ba ruwanmu ainihin da fitina. To me yake kawo kowane lokaci kasa, kowane lokaci kashe-kashe, jini yana ta tafiya? Wallahi muna ainihin bakin ciki ga abin da yake faruwa, wanda muna kira ainihin ga shugaban kasa Bola Tinubu, ba sai lalle an attempting ko kuwa in za a calling wani matsala ko kuwa wani fitina sai an sa bindiga ba wajen kashe mutane ba, wanda mun sani cewa mu a right din ma ko kuwa ritual right din namu na Gwari ba ma cikan son jini, dan da kaman ba din abin ba a bi inda ya kamata ba, duk inda jini ya fado a kasan Gwarawa, to gaskiya sai an yi wasu al'ada. Ba ma yarda, don muna ganin cewa da abin da ya faru da mutum guda, to wata rana zai faru da mutane ne da yawa da sosai. Shi yasa yan Abuja muna nuna damuwarmu ga gwamnati, ya zamanta cewa ire-iren wannan abin da yake faruwa a wannan kasa ko kuwa Abuja musamman ba ma son shi, don ba a san Gwarawa da ainihin wato fitina ba. Yan uwan da aka kashe ba wani abu da za a ba su ba. Mun gwamnati ma zai ba su kuɗi, to kuɗin ya kai rai ne? Ko mu ce rai ta kai ainihin, ko mu ce kuɗin ta kai ainihin jinin da ake zubarwa ne? Mutane nawa suka bari ‘'ya'yansu? Ga ainihin matsalar da ake ciki na yunwa da sauransu, wanda babu ainihin wanda zai iya biya bukatunsu ko bukatun iyalinsu. To dan Allah da Annabi muna jawo hankalin gwamnati, duk ranar da za a samu irin ko wayannan mutane za su yi ainihin wato protest nasu, to a ƙyale su, ya zamanta cewa sun gama lafiya. In ma za a kama su ne sun wani laifi, to abu ma'ana ana da kotaye ko a kama su a kotu, ma'ana arresting ɗinsu, ba sai an sa bindiga ana kashewa ba. Zubarwa a kasan mu jini a kasan Abuja ya ishe mu, kasan mu tana kuka. Gaskiya, our land is crying. The bloodshed is too much.